Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko raba wani da wani. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yi ɗin ba alkhairi, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen, a wannan abokantakan ba alkhairi, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, kin hana shi ko ka hana shi amma ya ƙi, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayi da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma kun hana 'yarku tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi, za ku iya yin wannan sirrin domin ko kun raba 'yarku da wannan saurayin. Ko kuma ɗanku ne yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, kuma kun hana ɗan naku zuwa amma ya ƙi, to za ku yi wannan sirrin domin ko kun raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, yake zuwa mata da waƴansu irin halaye munana marasa kyau. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai iyayen ɗaya daga ciki suka fahimci wannan yarinyar fa ba mutumiyar kirki ba ne, abokiyar 'yar tasu. To za ku iya yin wannan sirrin domin ko kun raba 'yarku da wannan yarinya. Ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, kin hana shi ko ka hana shi amma ya ƙi, to za ku yi wannan sirrin domin ko kun raba ɗanku da yawo da mutanen banza. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci ubangidan yana cutar da wannan yaron, ko kuma yaron ne yake cutar ubangidan, to za a yi wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske. In dai an yi wannan sirrin domin an raba saurayi da budurwa, to za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji, za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace, za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji, za su rabu in sha Allahu ta'ala. To sai dai 'yan uwa, ku mana haƙuri, ku mana uzuri, ku mana afuwa. A bisa tsarinmu yadda muke ba da sirri na farraƙu shine gaskiya mu ba ma cewa ga yadda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu, ya shaida mana, ya faɗa mana ga akan abin da yake so ya yi. Idan mun ga wannan abun ya kamata, ya dace, to in kuma mun ga abun bai kamata ba, bai dace ba, to dama ba mu faɗa ma balle mutum ya ce zai je zai yi. Gaskiya mu ba ma faɗa har sai in mutum ya shaida mana tukunna. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya wa kowa. Kowa da irin damuwoyinsa Allah ya yaye wa kowa. Kowa da irin matsalolinsa Allah ya warware wa kowa. Sannan kuma muna ba da taimako ɓangaren mallaka, tun daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar mata, ɓangaren mata ma mallakar saurayi, mallakar miji.
Kuma da sifar rago, idan mutum yana yin harkar kasuwa yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya, duk muna ba da taimako wannan ɓangare. Ko kuma idan mutum yana so za a yi masa istihara akan wasu al'amuransa, duka muna yi in sha Allah. Ko kuma mace ne budurwa kina neman mijin aure, ko mace bazawara kina neman mijin aure, duka muna ba da taimako a wannan ɓangare. Ko kuma kana bin wani mutumi bashi, kayi kayi ya biya ka yaƙi, ko kina bin wani mutumi bashi kin yi kin yaƙi, to in sha Allah duka muna ba da taimako a wannan ɓangare da dai sauran dukkanin buƙatu in sha Allah indai an tuntuɓe muna ba da taimako. Kuma muna yi wa 'yan uwa fatan alkhairi, musamman irin mutanen Nijar, Libya, Ghana, Kamaru, Togo, Burkina Faso, Chadi, Algeria, Burkina Faso, Mali da dai sauran su Kamaru, su Sudan, su Central Africa, Saudi Arabia gaba ki ɗaya muna yi kowa fatan alkhairi.